Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Nafisa, ke wa kike da suna? Dan ni ban ko san sunan, ban ko sa sunanki a raina ba. Na ce amma kin sa ni a ranki dai. Za ki iya kira na da kishiyar ko sunan bai maki ba? Na tambaya cikin ƙure ta da ido. Na fi ki iskanci dan ni ban da wata kishiya a gidan nan. Na ce ga ni ko kina gani, in ba kishiyar ki nake ba yaushe za ki bari na zauna a gidan? Ban ga kishiya ba dan ban ga mutum a gidan ba. Na ce ni ce nan mai shirin zamar miki ciwon ido. Ki faɗi abin da ya kawo ki, ki bar min ɓangare na dan ba hurumin ki ba ne nan. Kuma saurara ki ji. Iskancin ki ya tsaya iya mijinki, kada ya kawo kaina. Zagi da ashar babu wanda bata aika min da shi ba. Maryam ta na ni magana. Allah da ikon shi AA ya shigo gidan. Tun da ya doso falon yake jin hayaniyar Nafisa, da mamaki ya ƙaraso fat ɗin. Abin da ya fara zuwa mai a baki shine, "Nafisa, me ya kawo ki nan? Haukar naki har ya kai ki shigo fat ɗin, har ya kai ki shigo fat ɗinta da fitinar ki?" Kan shi ta juya da masifarta tana faɗin ya ɗauko karuwa ta zo tana mata iya shege a cikin gida. Ya ce ki fito ki koma. Kin fito kin tafi ne ko kuwa sai na doke ki? Tura ta ya fara yi, ganin da gaske idan ta tsaya zai iya jibgar ta yasa ta fice daga fat ɗin Maryam. Ya sa ta ta fice daga fat ɗin. Maryam ce ta kalle ta ce gara da kika ƙyale ta, yanzu kin ga ya gani da idon shi. Ban san yaya suka ƙarata ba. Bayan tafiyar Maryam ne na gyara fat ɗina, na shiga ne wanka, na zauna na feshe jikina da turaruka. Ɗakin shi na nufa. Yana ciki zaune a laptop ya tasa a gaban shi amma ya kasa aiwata komai a ciki. Shigowa ta ya sa shi ɗago kai ya ɗan kalle ni, gaida shi na fara yi, na samu wuri na zauna. Hakan ya sa ya dawo da hankalin shi gare ni. Na ce dama na zo ne in maka tuni. Monday in Allah ya kai mu nake son fara shiga school. Nan take ya ɓata ran shi tare da faɗin kai ni fa wannan karatun ba dole ba ne sai kin yi shi, kuma ko kin gama ba aiki zan bari ki ba. Na ce amma ka san ba haka kuka yi da iyayena ba tun farko. Ai ka san ina karatu ka auro ni a hakan, ka kawo wannan gidan naka na fitina. Sannan kuma a hostel zan zauna don ya fi min sauƙi, ko ka sama min wani gida na daban in zauna, don ba zan iya fitinar wannan matar taka ba. Wannan shine ra'ayina, don zama na a nan ina takura muku kai da matarka. Ya ce wannan kuma maganar ki ce, na haka ba ra'ayina ba ne, kin ji na faɗa miki. Wasu hawaye ne suka zubo min a fuskata kamar zan yi magana, sai kuma na juya na fita daga ɗakin ba tare da na yi magana ba. Bi na yi da kallo har na fice daga ɗakin, ban san me ya gani ba. Sai gashi a ɗakin ya biyo ni. Sai da ya samu wuri ya zauna ya fara magana, "Khadija, me yasa kike son ke ma ki ɗaga min hankali? Ina ƙoƙari in ga na shawo kan Nafisa a gidan nan abubuwa su koma daidai. Ke kuma za ki zo min da wannan magana yanzu. Ina sanar da zancen karatun wannan na san da shi, amma zancen canza miki gida bai taso ba." Na ce fitinar matarka ce ba zan iya ba, tun yanzu ta fara kawo min takakkiya a ɗakina. Ba don Maryam da ke gidan ba da yaya kake son in yi? Ni kaɗai kana ganin zan iya da su ne? Ko sai su min yadda suka yi maka sannan za ka ji daɗi? An ce sarkin yawa fa ya fi sarkin ƙarfi. Ki ba ni lokaci, akwai abin da nake shiryawa, komai zai zo da sauƙi da yardar Allah. Amma yanzu idan mun yi hakan ai kamar ta ci galabar ki ne. Ke ce fa ake faɗin za ki iya da ita, amma gashi tun yanzu kin fara sarewa da ita. Ba tsoron matarka nake ji ba, fitinar ta ne nake son kaucewa. Sai ta lafa. Sai ta lafa. Ya ce ai ba lafawa take buƙata ba, barin gidan take buƙata gare ki. Wannan mai sauƙi ne idan ni ce ba sai ta yi fitina da kai ba. Wannan mai sauƙi ne idan ni ce ba sai ta yi fitina da kai ba. Ya ce ai na san da hakan ba sai kin faɗa ba a fili. Amma na yi mamakin saurin kariyar ki tun yanzu ko wasan ba a fara ba. Na ce ashe akwai sauran wasa a baya. Ya ce ai ba a ko fara ba don yanzu so mun taɓu ne tunda bata ga kin fara runguma na ba kina goya ni. Hararar shi nai, baka so hakan ba dan baka biyo ta hanyar da za a yi hakan ba. Ya ce saboda ban miki me ba. Ya kashe ni da idanuwan shi da ba zan jure kallon shi cikin ido ba. Ya miƙe tare da faɗin ki sawa kanki haƙuri, komai zai wuce da yardar Allah. Har ya kai ƙofa ya juyo yana faɗin wai yaushe ne za ki ƙare wannan abun naki? Na ce wani abun? Cikin watsa mishi harara ya ce bari in zo in gani don ina ganin kamar ya ɗauke ni kika ƙwara.
Ya nufo ni gadan-gadan, na saurin miƙewa na shige bayi tare da turo ƙofata. Ina saka key ya ce, "Matsoraciyar banza kawai, ai ba sai kin gudu ba." Jin ya fita daga ɗakin na fito na nufi falo na rufe ƙofata na dawo na kashe wutar ɗakin na kwanta tare da tunani a raina. Eh, mutum ne mai sauƙin kai a yadda na fahimce shi, sai dai mata ne bai samu ba, yadda ya zo yana min magana cikin sigar lallashi.
Ranar Monday na fito daga wanka na same shi zaune a ɗakina, bi na yi da kallo, kunya ce ta kama ni na yadda ya riske ni. Kamar zan koma bayin sai kuma na dake. Na je wurin wardrobe ɗina na buɗe na ɗauko zani na koma bayi na ɗaura tare da yafo towel ɗina saman jikina. Yana zaune yana kallon abin da nake yi, zuwa ne na zauna a saman ɗan stool ɗin mirror ina sauraron shi. Murmushin nan nashi ya sakar min mai kama da manufa idan ya yi kallon shi. Ni ma kallon shi nake yi ba tare da na yi magana ba. Ya ce, "Idan kin gama ɓoye-ɓoyen naki, ma yi maganar da ya kawo ni." Sai da na ɗan ja lokaci na ce, "Kai nake saurare ai." Ya ce, "To ki shirya, idan zan fita sai mu sauke ki a school ɗin, idan an tashi kuma kin min waya zan zo in ɗauke ki." Na ce na ji kawai. Ya miƙe kamar zai fita a ɗakin sai kuma ya juyo zuwa gare ni. Baya da baya na fara ja har na haɗe da jikin mirror. A nan ya same ni ya matse ni yana faɗin, "Mu ga wurin gudu yanzu kuma. Wai me kike ɗauka na ne da kike wannan gudun kina ɓoye min kanki?" Cikin ƙarfin hali na ce da shi, "Me zan ma gudu gare ka tunda kai ba dodo ba ne, kawai dai ina kare mutunci na ne." Ido ya ƙura min sai na kasa jimirin kallonsa ido cikin ido, na kawar da kaina daga kallon da yake min. Ji na yana ƙoƙarin kama bakina ya haɗa da nashi, na saurin zille mishi amma hakan bai yi ba. Dan ya riga da ya kama ni ko ina. Ƙoƙarin zille mishi nan muka fara kokawa da shi har ya samu ya matse ni yadda yake so don ƙarfin ba ɗaya ba da shi. Jin abin da yake so ya tabbatar yayi ya ɗago yana kallon fuskata tare da faɗin, "Wa kike wa ƙaryar fashin sallah?" Na ce, "Kamar ya ƙarya, dama ni na faɗa maka ina fashin sallah? Ko gane-ganenka ne ya gano maka? Ni wallahi irin wannan abin da kake min ba na son shi don kaga." Ji na ya ƙara haɗa bakin shi da nawa a ciki na ƙarasa faɗin magana ta. Dan bakin shi da ya haɗe da nawa a lokacin. Da kanshi ya gaji ya sake ni, tawul ɗin da ke jikina na sa ina goge bakina da shi. Ya wani waro idanuwa waje yana kallo na da mamaki na abin da nake yi ɗin. Kai ya girgiza min ya fita daga ɗakin ba tare da yi magana ba. Shiri na fara yi don kada su tsaya jira na. Na gama na dawo falo na zauna, ko karyawa ban yi ba saboda zumuɗi. Shi ya shigo a cikin shirin fita ofis, yana sanye da suit baƙa da wandon su. Sai farar riga daga cikin suit ɗin da ya fito fili da necktie. Sai ƙamshi yake zubawa. Kallo ɗaya ne mashi tare da kawar da kaina gefe ɗaya sai da ya ƙare wa shiga ta kallo. Dan babu ta inda zai kushe min shigar tawa. Dan shiga ta kamilanci na yi, ga mayafin da na yafa har saman kaina na ɗora shi. "Idan kin shirya mu tafi," na ji muryar shi yana faɗin hakan, da sauri na miƙe don tafiya tare. Tare da ɗauko handbag ɗina na bi bayan shi. Suna zaune a falo sai hayaniya suke yi. Ƙarar takalma na ne ya dawo da hankalinsu daga part ɗina suka ƙura ma wurin ido. Yana gaba ina bin shi a baya har muka iso daidai inda za mu ɗan gauta su. Muryar Nafisa ce ke faɗin, "Yaya kuma haka na ga ka fito da ita, za ku fita tare ne?" Wurin da suke na ɗan kalla tare da wurga musu harara na cigaba da tafiya ta hankali kwance. Shi ma ɗin na ga bai tsaya ba ta amsa ba, don haka ta miƙe ta biyo bayan mu. Direba yana ganin fitowar mu ya buɗe ƙofar motar yana jiran isowar mu. "Buɗe mata other side ɗin," ya ce ma direban. Sai ya zagaya ya buɗe min na shiga. Ina zama shi ma ya zauna. Sai ga Nafisa ta iso wurin, daga ita sai rigar bacci a jikinta wanda ta kwana da shi, ta ɗora zani a saman kanta. Kanta babu ɗankwali. Ƙofar motar ta riƙe tana faɗin, "Sai ka faɗa min inda za ka da ita, munafiki, macuci, azzalumi, ɗan cin amana." Ni dai ina zaune ina kallon su. Kalmar dai ɗaya ce da yake yawan faɗa mata koyaushe, "Nafisa, zan saɓa miki idan baki shiga hankalinki ba, wallahi." Ban san dalilin da magana yake kashe mata jiki ba, sai in ga ta yi laushi idan ya faɗa mata haka. Yanzu ma da ya faɗa mata sai ta saki ƙofar motar ta ci gaba da surfa mai zagi har motocin suka ɗaga suka bar gurin. Bata daina ba kuma bata shiga ciki ba. Hannun shi ɗaya ya sa ya dafe goshin shi da shi sai faman tsaki yake ja. Motar na tafiya ban jiyo na kalle shi ba, sai kallon inda muke wucewa nake yi har cikin school ɗin ya shiga.
Inda ake ajiye motoci suka sauke ni. Zan fita na ji ya riƙo ni, juyowa ne na kalle shi sai kuma na sauke ido na don ban da jimirin jure kallon nashi. Ji na ya ce, "Behave yourself, kin ji ko?" Kai kawai na gyaɗa mishi na ce na ji a fili. Zan ƙara fita na ji ya jawo handbag ɗina ya cusa min wani abu a ciki. Ban duba ba, sai dai na fita. Sai dai na fita ina gyara gyale na saman kaina na fara tafiya a hankali zuwa department ɗinmu. Tun farko haɗuwata da waɗanda na sani suke min murna auren da na yi ina faɗin na gode kawai. Ko da na isa na samu an fara lecture, sauƙin abin wannan malamin da ke ciki bai da tsanani sosai, ina shiga idon kowa a kaina ca har abin ya ban mamaki. Wuri na samu can baya na zauna ina noƙe kaina don kunya. Allah Allah wasu ke yi ya fita su fara min sharri don ba ni ba. Har su course mate ɗina ba wanda ya ɗauka zan yi aure a yanzu ɗin. Bayan an gama lecture ne suka fara faɗin amarya, amaryar nan ma wanda ba su san na yi aure ba suka sani. Ranar dai na sha sharri a gurinsu, shiru na sai faɗi suke wai aure ya mai da ni silent. Na koma wata shiru-shiru da ni yanzu. Bayan mun rarrage ne na fito na samu Maryam, tana gani na ta saka ihun murna muka rungume juna. Zuwa hostel muna shiga ɗakina na buɗe, ban san lokacin da wasu hawaye suka zubo min ba. Maryam ta shigo ɗakin tana bi na da ido tare da faɗin bari in kawo miki abinci ki ɗan ci. Kai na girgiza mata ta ce na san fa baki karya ba. Murnar zuwa makaranta ba zai bar ki ba. Na ce kamar kin sani wallahi ba na son in cinye maki abincin hostel ne. Ta ce ko dai ba kya son warin shi yanzu. Tana ƙoƙarin kai hannunta saman ciki na tana shafawa. Saurin bige mata hannu dai ina hararta ta ce ban sani ba ko har ƙwallo ya shiga raga. Kike min wannan sabon surfin haka, sabon tsirfin haka. Duka na kai mata tana kaucewa tana dariya ta ce wallahi bawan Allah nan ya iya kiwo. Sai da kika koma cikin kwana biyun nan da ban ganki ba. Ni ina nan ina tausaya miki ashe ke kina can kina sheƙe ayarki a gidan mijinki. Tashi ta ta ɗauko min wani leda ta ce antina ta ce in kawo wannan shine gudunmawarta gare ki tunda an yi aure ba ta nan. Na fi yawa doguwar rigar da ke cikin kayan da mayafin, sai sauran kuma maganin mata ne na zamani. Na gama duba rigar na koma daga maganin ina kallo ina taɓe baki. Na ce ni sai cika ni da wannan abubuwan ake yi kuma ba su da amfani a gare ni. Dariya dai ta ce da sauranki kenan ashe. Wai kina nufin har yanzu baki mallaka ma wannan bawan Allah kanki ba ko me kike nufi ne wai? Wai shi ma AA ɗin har da laifin shi da ya ƙyale ki yana kallon ki haka. Na ce idan bai kalle ni ba me zai min kike so? Ta ce ke ma ai kin sani dan baki fi ƙarfin shi ba. Ƙyale ki dai yake yi. Kwance na kai ina faɗin kanki ake ji ni bari in huta. Ina kaiwa kwance waya ta ya ƙara na ɗauka. Ganin sunan shi yasa na kalli Maryam ina faɗin mutumin ki ne, ban san me zai faɗa min ba da ya kira ni. Har wayan ya kusa katsewa na ɗaga tare da sallama a bakina. Bayan ya amsa min ne yake faɗin har yanzu ba ku tashi ba ne daga lecture ɗin? Mun tashi yanzu ga ni nan na shiga hostel wurin Maryam zan ɗan ɗauki wani abu ne. Ya ce da izinin wa? Sai dai shiru. Kashe wayar ya na kalli Maryam ina faɗin jimin wannan mutumin fa kamar ba shi ba ne buzuwar matar shi ke waye da take so a gida. Ina ruwanki Kadi? Raminta daban naki daban, kowa ya gyara nasa. Kada ki dakata tata dan ba tarbiyyar ku ɗaya ba. Ba na dakata tata ai Maryam, na san abin da nake don haka ne nake ɗan ɗaga mishi ƙafa. Kada mu zama ɗaya da ita, amma Maryam yanzu har tausayi yake bani idan tana mishi wani abun. Gwamma da kika faɗi da kanki, yanzu lokaci yayi da zaki fara bashi salama ya samu sauƙin wannan tsiwar a gurinki. Na ce amma Maryam ko na yi niyya sai in ji na kasa don irin abin da nake gani matarsa na mishi a gaban idona kuma baya ɗaukar mataki a haka. Wallahi Khadija, sanyin hali ke ga AA ɗin nan naki, ba wai ya kasa ɗaukar mataki ba ne. Shu'umar mata irin su Nafisa wuyar sha'ani ke gare su, sai an ba a sannu. Dan girman Allah ki sauke wannan halin haka nan Khadija. Ki rungumi mijinki. Ku ba mara ɗakunya don kin san yana son ki yanzu. Dama na san da hakan Maryam, amma zuciyata ce ta kasa nutsuwa da shi. Ban san me yasa hakan ba, ni ma na so a ce ko ba don komai ba na yi wa iyayena biyayya don samun haske na gobe ƙiyama. Addu'a za ki dage da yi da sadaka sai ki ga komai ya zo miki cikin sauƙi. Ina nan ina ƙoƙartawa Maryam, ki dai taya ni da addu'a. Oh, na yi niyyar Ko na yi niyyar kyautata mishi, idan ina kallon abin da wannan matar ke mishi sai in ji komai ya fita a raina. Baki tunani ba Khadija, aiki ne fa ja a gabanki yanzu dan Allah. Idan kin mutu a wannan irin yanayin fa me za ki je ki faɗa wa Allah? Za ki ce akan wata buzuwa ne kika kasa cika naki ibadar? Kafin in yi wani magana kira ya sake shigowa a karo na biyu na ɗauka ya ce fito mu tafi. Ga ni a waje. Kallon Maryam ne na ce kin ji wai gashi a waje. Ta ce da sauri miƙe don Allah kada ya ga kin daɗe kuma kin yi laifi a wurin shi. Ni dariya ma ta bani don har ta riga ni miƙewa tana faɗin kada ki manta da abin nan da anti ta baki. Ta ce in faɗa miki ki yi amfani da shi yadda ya dace.
Na ji na ce ki ce mata na gode sai na zo in Allah ya yarda. Ta ce don Allah Maryam ki nutsu ki yi tunani akan maganar nan. Mun fito mun same shi a mota, wannan karan shine mai jan motar ba driver ba, kuma mota ɗaya ba kamar yadda muka zo ba. Sannu da zuwa ta mai ya amsa mata fuska a sake ta ce da shi ya aiki lafiya kawai ya ce da ita ya buɗe min ƙofar ɗirkekiyar jeep ɗin da yake ciki. Zaune na juya wurin Maryam ina mata sallama. Mun fara tafiya ya jiyo yana faɗin waye baki izinin zuwa nan da kika zo? Shiru ne mishi ina kallon window. Ya sake faɗin ba da ke nake magana ba ne? Na faɗa ma ɗaukan wani takarda na zo yi a ɗakina wanda zan yi amfani da shi, amma in hakan ya ɓata maka rai ka yi haƙuri. Kallon mamaki ya mun jin kalaman haƙuri ya fito a bakina sai na ji bai yi magana ba sai tuƙi yake yi. Mun kusa kaiwa gida na ji ya ce Yusuf ya je Kaduna ya ce sajiyanmu na gaida ki. Sai lokaci na jiyo na ce mai ya koma yi bayan zuwan mu kuma. Ya ce ai yanzu kin san zuwa ya kama shi tunda bikin su ya kusa. Au, har bikin ya zo ne? Ai na ɗauka sai ta ƙarasa karatunta. Ya ce ke kin ƙare ne da kika yi aure? Shiru ne mishi ya sake tambaya ta. Na ce ai ka fi kowa sanin amsa. Amsar ki nake son ji kin koya ma Zainab ana aure ko ba? Amsar ki nake son ji kin koya ma Zainab ana aure ko ba a ƙare karatu ba. Don haka ita ma za ta kwaikwaye ki ne. Ya ce ni ma ai dole aka yi min ba da so na ba. Waye maki dole? Ya faɗa yana murmushi. Na ce ka fi wacce kake tambaya sanin amsa. Ai na ɗauka Maryam ta yi miki nasiha ne jin kalmar haƙurin da kika bani ɗazun. Dan na san ba halinki ba ne, aro kika yi. Kai har yaushe ka san wani halina tunda ba zama courtship muka yi da kai ba balle ka sani ka san komai nawa. Don masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.